150 bayan hijira. Daga wannan shekarar zuwa shekara 7 ya haddace Alƙur'ani. To kun je da tafiyar take fara. Shi za ku ga zawayoyin mu gidajen Alƙur'ani, saboda shi ne farko. Yanzu ka zo ga wani ba abin da ya haɗa shi da Alƙur'ani, kuma wai tsalle yake yau zuwa yake zama arifi. To ta wani hanya? Ta wani hanya? Daga nan 7 kafin shekara 21, Shehu Tijjani ya laƙume duk wani ilimi da ka sani na shari'a da furu'a. Har Bukhari, Muslim, da sai hai gaba ɗaya suna kansa. Kafin shekara 21, tun yana shekara 16, 17 yake ba da darasi, yake fatawa. Yan uwa, shekarar shi 15 mahaifin shi mashi aure saboda kula da shari'a. Kuna ji na? Bayan mahaifin shi ya rasu shekara 1 ko 2 baya, to sai ya yi ɗamarar kuma neman Allah bayan fa an cika da ilimin shari'a. Ko? So yanzu ka kama hanya ba turake ba, ina za ka je? Shehu Tijjani ya fara tun da ya mafarki, dama ya ce rayuwar shi ta kasu kaso biyu. Daga shekara 21 da ya fara neman hanyar nan ta Fathul Akbari. Shi sa a ƙa'idar Shehu Tijjani ya ce kar ka fara abu sai ka san shi. Ko? Shekararsa 20 ko 19 yana neman abin da yake nema, bai samu ba, bai daina nema ba. So yake ga manzon Allah. Ya haddace Qur'ani, abun Shehu Tijjani bai isa ba. Ya haddace Bukhari, Muslim, Ibn bai isa ba. Muwatta, Askari, Babbikin, Fiqh, Mukhtasar, duk bai isa ba. Duk ba ran da Shehu Tijjani zai kwanta bacci bai ga Annabi Muhammadu ba. Ba haka nake so ba. Ni in ga manzon Allah a zahiri.
La ilaha illallah.
Ba haka nake so ba. Shi sa layin wannan ɗariƙar da aka saka ka a ciki, kakka ji wani shirme ne. Shi sa nake mamakin ji mutum ba ruwansa da manzon Allah. Abinda ake ƙarshen abin da zaka samu a Tijjaniya game da shirme fara shine Fathul Akbari. Nan ake so a kai ka ga manzon Allah kuru-kuru a fili. Kuma wannan ja'izi ne, wannan matsala ce tattaunanniya gurin malamai. Hadisi ne kuma sabiti ko wanda ya ganni mafarki zai ganni a zahiri, sai dai in baka bi hanya ba ko. To sai malamanmu na tasawuf mu zama a Tijjaniya da nan ne madinganta, sai suka sa ka hanyar yadda za ka je ka ga manzo Allah a zahiri. Shehu Tijjani ya haɗa aura da mutane, za ka ji an ce ka duba abin da ya karɓa gurin Muhammadu Lwazani ko? Daga nan daga Ainu Madi ya tashi tafi Fas. Duk inda ya ji wani mutum sai ya je ya kwashe. Amma fa shi abin da Shehu Tijjani ke so, nasa abin annabi ya bashi. Ni nawa abin annabi nake so ya bani. Ka duba Jawahirul Ma'ani, ka ga auradun Shehu Tijjani da wasu asma'u, ka duba ka ga irin aikin da aka yi kuwa. Wallahi Shehu Tijjani ta bakin marabi yana cewa da kanu an ka ce giwa ko ya isa, yadda aka ce mishi khatimul auliya'i, aikin da ya yi ya isa a ce ya zama khatimul auliya. Lokacin Shehu Tijjani ga wanda an gama rubutu ai, me kake so a rubuta maka? An gama rubutu. Amma daga abin da ya faru da Shehu Tijjani a Masar, na yadda wannan sarki ya so ya riƙe shi, ka san magana ake ta ilimi. Duk abin da ya tafi Makka ya tsaya a Masar, daga ɗan tattaunawa sarkin garin ya ce dan Allah ka zauna, zan ba albashi. Wannan daren Shehu Tijjani ya ɗaura kaya, washe gari kam sai ya tsallaka. A Madina ya haɗu da Muhammadu Sanusi, Shehu Muhammadu Sammani. Muhammadu Sammani ya ce na ganka da abin kai, wani da ya ce masa kai na ganka da hasken a mutanen Fas, wani ya ce na ganka da hasken za ka riski mukamin Shazali. Shehu Tijjani ce na gode Allah. Shi ba ma nan yake nema ba gaba da, saboda a lokacin ƙulubu Shazali tikewa ne, tikewa ne a matsayin wilaya. Aiki aka yi tukurfa, aka tsarkake zuciya, kuma aka ci carbi mana, aka haɗa ido bacci ko?
Tarumul thumma tanamu laylan ko?
Tarumul izza
Tarumul izza thumma tanamu wa man talaba al-ula
khairan layali.
Kana son girma kuma kake bacci?
Na'am.
Wanda duk yake son ya girma wallahi sai ya hana shi bacci. To da Shehu Tijjani ya gama zaɓensa, babban abin da yake so shine ya za a yi a raya sunnar manzan Allah. Wannan shine aikin Tijjaniya na farko. Ko rayuwar Shehu Ibrahim ka kalla, duk nace ka duba menene Hayatu Sheikh, zaka ga in an ce maka Shehu yayi karama 100 to 98 dan a shiga musulunci. Magana ake ta ya za a raya sunna, ya za a rayar da zukatan mutane da imaninsu. Haka Shehu Tijjani ya gama, ya zo ya samu Fatahul Akbari ko? To kuma sannan aka fara aikin, sai da aka ninka wata 40 ɗin ana aikin ba a tsaya ba. Eh? Daga shekara 20 ya fara neman Fatahul Akbari, sai a shekaran shi ta 40 ya riska. To kuma daga nan aka ce to je ka ci gaba da ba da ɗariƙa, sannan kuma aka fara aikin sai da aka yi kuma shekara wata 40 ɗin.
La ilaha illallah.
Ba sabu ne ba. Shi sa ake kiran ɗariƙar ɗariƙatul Ahmadiyyatul Muhammadiyyatul Ibrahimiyyatul Hanifiyya. An fahimta? Ɗariƙa ce wadda aka auna ta akan kitabu da sunna. Shi yasa Shehu Tijjani ya kulla magana, idan sami'tum anni shay'an fazinuhu mizani shari'a fa ma wafaqa fa khuzuhu wa ma. Shehu Tijjani ya wata magana da ta ƙayatar da ni cikin Jawahir Ma'ani. Yace Annabi Muhammadu shi kaɗai ne kofan Allah. Ba a samun abin ta wajen wani manzan Allah. Shi ko ana bi ne ta bin umarnin manzan Allah da kwaikwayon halayyarsa da sirarsa da halayensa da ɗabbaka ɗabi'unsa. Kan ka zo ka ce kai ɗabi'unka sun yi nan na annabi sun yi nan, ka ce wai kai ka kama, baka kama hanyar komai ba. Shi Ibrahim yana cewa alinu ina sauƙin kai liman ya kaful amina, ga wanda na ga ya tsaya ya bi manzan Allah. Wa innani kuma ka gani shadidun, mai tauri ne, wa sabun da rikirkicewa, in yi tsauri. Iz uqadu ila al-ahwa, in na ga za a jani cikin san zuciya. Shehu ya faɗa ya ce a cikin rola ɗariƙi mahdul fadli wa ridwani ussisa sunnati wal furqan. An gina ta da kitab da sunna. Saboda haka da abin da kaga ana yi a cikin ɗariƙin nan da abin da su Shehu Tijjani suka yi, wannan kakkace akwai zama da zan yi ko na kira shi Annabi Muhammadu sufi ne, sahabban Annabi Muhammadu sufaye.
Subhanallah. Haka yake jika.
An bayyana za ku ji da kyau, gani ake kaman wani abu ne da me ya to su ba suke tadbiki ba ba halin annabi. Akwai wani abu ɗaya nasu. Eh? Wala Allah ka ce kashfu ko? Kashfu mun gani abu kuma ya sare tijara. Ko ba haka ba? Eh. Yana nan yana kudu baya ga sariya a gefen, yana bi gefen dutse. Ko aka tambayi sariya ka ji ka ya ce na ji magana.
Gaskiya ne.
Sadaka sahabbai duk a wannan layi suke. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. To ga Sharif Jibrin ya zo mintin sa saura 3. 9:30 nan kuma za mu tashi. Dan haka Sharif Jibrin minti 3 ba za tsaya. Ya yi ƙoƙari. Allah ya saka masa da alkhairi. Ni da na ga ruwa ma na yi musu uzuri. Duk na yi wa mutane uzuri. Amma da a ce da lokaci ku ji Shehu Tijjani. Na so abi abin ɗabaka bayan ɗabaka. Daga nan shi kuma Sharif zai ɗauka dan a gaya bawa ba Tijjani ba, ba gidan wasa ba ne. Muna hira da wani Sharif Muhammadu, ya ce muna yara wallah ko faɗa da ɗan gidan ba Tijjani ba saboda gobe za ka gani. Duk ya kai muka abu ya lalace yau. Ɗan ba fa ba Tijjanin ba, ɗan sama ba kai saka ɗan ka taɓa gobe za ka gani. Na ji daɗi da na ga wakilin Sharif Bala, dama aiki na bai cika sai da Sharif Bala. Allah da na ji hakina na yi shiru wallahi. Amma da na ga an wurgo min shi to Sharif minti 3.
An tashi ko?
An tashi 9:30.
An yi tarihin shi.
Allah ya kara mai daraja. Ai Sharif kawai minti 3.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد.
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ɗan uwa sharifai da masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muka haɗu don gabatar da maulidin Maulana Khatimul Wilayatul Muhammadiyya Sheikh Ahmad Attijani a Sharif Al-Husaini. Da farko dai ina mai ba da uzuri saboda ruwa da ya zo. Sannan kuma ina can wajen maulidi ne na su da ake yi zikirin juma'a na su Shehu Shakur da ake kuma da maulidin Shehu Tijjani. To kuma zan kai yaro allura shine na je gida kuma ruwan isa kuma muna wajen al'umma. Amma duk da haka da wasu suka zo na ce da Allah su ɗauko ni a mota su kawo ni, tunda an ce ni ne wanda zan yi jawabin nan na Maulana Shehu Tijjani. To in dai shi wajen maulidi ne na Shehu Tijjani, to ko mutum halatta yi bai ce komai ba, ai wannan ba ƙaramin arziki ba ne ba da Allah yi wa mutum. Saboda kasancewar Maulana Shehu Tijjani matsayinsa a cikin waliyai da matsayinsa a wurin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maulana Shehu Tijjani, yadda kakansa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama shi kaɗai a cikin annabawa ba kamar sa, haka Maulana Shehu Ahmad Tijjani ya zama shi kaɗai a cikin waliyai ba kamar sa. Yana da daga hususiyar da Allah yake banci Maulana Shehu Tijjani da ita cewar kakansa Annabi sallallahu alaihi wasallama khatimul anbiya ne, shi kuma khatimul awliya. Wanda tun kafin zuwan Maulana Shehu Tijjani akwai bisharori da aka yi ta tayi da zuwansa, manyan waliyai suka yi ta bishara da zuwan Maulana Shehu Tijjani, kuma da ainihin wanda ma suka dinga yin da'awar muƙamin katamiyyar nan tasa. Akwai littafi guda wanda Imam Tirmidhi ya rubuta akan Khatimul Awliya da ya bayani da irin matsayinsa. Haka nan kuma akwai Muhyiddin bin Al-Arabi da ya yi mafarki ya ga cewar ga wani gida an gina shi da bulalluka. Bulallukan nan akwai na zinare, akwai na azurfa, akwai na tagulla, kowanne daidai muƙamin kowane waliyi ne nasa. Sai ya ga wata kafa ta bulo ɗaya da ba a cike ta ba. To sai ya ɗauka cewar shi ne wanda zai cike wannan wurin, da shi za a cike wannan wurin. Da ya tashi sai ya dinga yin baituka bina hatamallahu la ya tabbata wala ahada yakuna laha ba'adi ne da shauransu baitukan da ya dinga cewar da mu Allah madaukakin sarki ya cika wulaya mu, dan haka babu wani mutum da zai zo a bayan mu da zai da wata ko za ta kasance tare da shi. Duk ya farfaɗi irin baitukan da zai farfaɗa, sai ya ji hatimi yana gaya masa cewar wannan muƙami ba naka ba ne, abin da kake faɗa ba naka ba ne, na wani mutum ne sunansa kaza, alkunyarsa kaza, ga garinsu kuma zai zo a waje kaza. Maulana Shehu Tijjani kenan, wanda Allah ya tattare dukkanin asrarin na ɗariƙun waliyai ya tattara a cikin ɗariƙarsa, kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim ya ke faɗa cewar yadda Annabi sallallahu yadda shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo ta shafe dukkanin shari'un annabawa, ta shafe ta tattare su, dukkan wani shari'u na annabawa suka tattara a cikin shari'ar manzon Allah. Haka to duk wani asrara na dukkanin wani waliyi da ɗariƙar kowane waliyi Allah ya tattare ya ba ya sa su a cikin ɗariƙar Maulana Shehu Tijjani. Haka da Allah ya ji kamar Rabi'u Usman Baba yana cewa da karo karo aka ce giwa ta fi dukkan namun, eh, ta fi dukkan namun dawa baiwa, ƙarfi da nama ta wuce kowa, shine misalin ɗariƙar Shehu Tijjani.
Ka yi karama.
To haka ɗariƙar Maulana Shehu Tijjani, wanda Allah ya ba shi karamu da yawa, kuma wanda yake faɗa a cikin irin muƙami nasu na annabta na waliyai da Allah yake keɓanta su da su, wanda shi maganar waliyi idan waliyi ya faɗa, in kai ba waliyi ba ne, in baka gane ba to kar ka inkarin ta. Kamar yadda wani waliyi yake faɗa yake cewa kalamul awliya lasta afhamuhu fa innahu hum wa ana ana. Zancen waliyai ni ban kasance ina fahimtar sa ba, ina gane shi ba, domin su su ne ko ni ni ne. Yadda Maulana Shehu Tijjani yake cewa da ruhi na da ruhin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake nuni da hannayensa haka yake cewa kamar haka ne, ruhin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi wa ruhin annabawa da mursalai imdadi, ni kuma ruhi na yana yi wa waliyai da kutubai imdadi. To haka yake. Gado ne da Allah ya gado wa Maulana Shehu Ahmad Tijjani, gado ne na kakansa Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin alwala da surra abi. To dan haka Shehu Tijjani dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne, kuma duk mutane ba wanda zaka isa ka ce masa dan annabi idan ba sharifi ba. Dan annabi ne, domin annabi ne sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan ƴaƴan kowace ƴa mace ana danganta su zuwa dangin su na wajen uba, amma banda ƴaƴan Fatima, su ana danganta su ne zuwa gare ni, ni ne baban su, ni ne dangin su. Da haka Shehu Tijjani dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, kuma annabi ya gaya masa lokacin da ya tambayi manzo Allah ya ce ni ɗanka ne ya Rasulullahi, yake tambayar sa Yake cewa anta waladi hakan, anta waladi hakan, anta waladi hakan, kai ɗana ne da gaskiya, kai ɗana ne da gaskiya. Nasabuka ila Hasan bin Ali sahih, nasabaka zuwa Hasan dan Ali ingantacciya ce. To yanzu nan muka aka gama yin naka wani shi ma na mashhur kasida, yake cewa kai ne kuɗi, kai ne sayyidina Hasan, kai ne sayyidina Husaini, kai ne Fatima, kai ne Ali. Yace kai jinin manzo Allah ne farko. Abin wata kasida ce yi ta aka raba ta a wurin maulidin, sai nake yin bayani nake cewa.